Da yawa suna jin daɗi in sun ci abinci nan da nan ya sa su bacci, suna ganin cewa lafiya ne muddin ka ci abinci ya sa ka bacci, sai bacci ka ji daɗi. Na gaya muku cewa wancan ba lafiya ba, za ku yarda? Ku sani cewa duk abin da zaka ci ya kamata ya kara ma kuzari ne da ƙarfin jiki yadda zaka yi abubuwanka na yau da kullum. Amma muddin ka ci abinci nan da nan ya sa ka bacci, akwai tambaya, musamman ku masu ciwon shuga. Kamar yanzu kai da ka sha koko, ban ce kunu ba, kai da ka sha koko, wato wanda an tace dusan aka zubar, sai ka ji nan da nan ka bacci. Ko kai da ka ci shinkafa da yawa, sai ka ga nan da nan ka ji bacci. Wannan ba lafiya ba ne, alama ne cewa abin da ka ci ya ɗaga ma shuga. To muddin ya ɗaga ma shuga, za ka ji kasala da jin bacci. Kai da kuma baka da ciwon shuga, muddin ya ɗaga ma shuga, ita insulin ɗinka za ta saukar da shi. Wannan hawa da saukan shine zai sa jikinka ya gaji, ka ji bacci. Don haka wannan baccin da kake ji bayan ka ci abinci ba lafiya ba ne. Banda haka kuma, hawan da shuga zai yi bayan ka ci irin wannan abincin, increasing wani sinadari ana kiran shi tryptophan. Tryptophan ɗin nan kuma zai increasing wani sinadari ana kiran shi serotonin. Serotonin ne zai sa ka ji wani irin daɗi, kana so ka yi bacci, amma ba lafiya ba ne. Wani lokaci ma yana ƙara sinadarin bacci, muna kiran shi melatonin. Don haka kai da kake cin wani abinci sai ka ga nan da nan ka ji bacci, kana ganin jin daɗi ne ko lafiya ne, ba haka ba ne. Abinci amfaninsa shine ya sa kuzari, ya baka ƙarfi yin abubuwa na yau da kullum. Don haka muddin ka gan ka ci wani abu, kai mai ciwon shuga, nan da nan ya sa kasala, ya sa ka jin bacci, ka je ka gwada shuganka, za ka gan alama cewa shuganka ya tashi, sai ka canja irin wancan abincin da kake ci. Na da fatan kun gane.